Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da jimirin sake kasancewa da juna a cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Matuƙar fa za a kiyaye doka da oda wajen furta albarkacin bakin. Sunana Abdulkadir Yusuf Gwarzo, a tare da ni kuma akwai abokin aiki Wanda da shi ne da yardar Allah za mu gabatar da wannan shiri.
Muzammil Ibrahim ya kasai.
Malam Muzammil, barka da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye.
To Abdulkadir, barka da shan ruwa.
To da fatan dai mun sha ruwa lafiya kuma Allah ya karɓi ibadunmu.
To amin amin. Ka san kafin mu fara shirin kai tsaye, akwai ɗaya daga cikin masu bamu gudunmawa a wannan tasha tamu ta Dala FM, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, mahaifinsa ya rasu a yammacin yau, kuma gobe da safen nan ƙarfe 10 insha Allah na safe za a yi jana'izarsa. Yana ba da gudunmawa ga tashar nan tamu ta Dala FM a shirin Hangen Dala da kuma shirin ɗaurin ɓoye. To Dr. Abdulsalam Muhammad Kani mahaifinsa ya rasu, muna addu'ar Allah ya ji kansa, Allah ya ji kan Malam Muhammad Kani, wanda za a yi jana'izarsa gobe da safe ƙarfe 10 a gidansa da ke Gwale wajen police station.
To Allah ya gafarta masa kuma ya sa aljannatul Firdaus ita ce makomanmu da su baki ɗaya.
To ina ga Abdulkadir, idan muka shiga abun da suka fa na siyasa, bara mu fara da batun ƙasa da halin da ake ciki. Ana fama da matsanancin talauci da alƙalma suke ta nuna cewa matuƙar gwamnatoci ba su ɗau mataki ba, to fa za a kai gabar da babu abin da za a iya yi.
Ka san batu ne da kusan manazarta da kuma masu bibiyar yadda al'amuran ƙasa ke wakana suna ta kiraye-kirayen cewa ya kamata gwamnatoci a matakai daban-daban su tausaya wa na ƙasa.
To a yunkurin wannan tausayin ne a yau majalisar zartarwa ta amince da tsarin nan. Kasan akwai kwamiti na tattalin arziki wanda mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo yake jagoranta. To a yau kwamitin ya bujiro da tsare-tsaren tattalin arziki da za a yi wanda ake cewa Vision 2050, wato ƙudiri ne na kawar da talauci kafin nan da shekara ta 2050. To a yau majalisar zartarwa ta amince da shi wannan tsare-tsare da suka kawo da kundin nasu gaba ɗaya, ta rattaba hannu. Har ma yayin da aka fito daga zauren, shi mai magana da yawan shugaban ƙasa Mr. Femi Adesina ya yi wa manema labarai bayani kan yadda tsarin yake. Kuma sannan zauren ya umarci ministan shari'a kuma attorney general cewa lalle lalle ya gabatar da wani ƙuduri ga majalisun dokokin ƙasa wanda za su rattaba hannu domin tsarin ya fara aiki.
Ka san idan mai sauraro dai bai manta ba, kusan wannan kwamiti shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa shi ne watanni da dama, wanda ake cewa kwamitin zai duba halin da 'yan ƙasa suke ciki, ibada shawarwari ko kuma ya kawo waɗansu tsare-tsare, wanda kuma 'yan ƙasa suna ganin cewa akwai tambayoyi da dama suke da shi ga shi kansa wannan kwamitin. An ji wannan kwamiti da ya yi shiru, amma a yanzu gashi ya motsa.
To ko da dai tsare-tsaren ba a fito da su an ce ga yadda za a yi ba, sun bar abin a rufe har zuwa yanzu. To amma dai sun bayyana cewa tsarin mai gajeren zango ne, kuma zai fara aiki ne daga shekara ta 2001 nan zuwa shekara ta 2005 kafin a cimma shekara ta 2050 ɗin.
To duk da yake ba mu kai ga samun shi kansa yadda tsare-tsaren na wannan kwamiti da ya fitar ba, shin ta yaya shi wannan abu zai taɓa ɗan ƙasa kuma a ce ɗan ƙasa ya fita daga cikin halin da yake ciki?
To matsalar shine da yawa daga masu fashin baki ba sa nuna ƙwarin gwiwa da nuna cewa sun gamsu gwamnatin za ta iya aiwatar da abin da ta ce za ta yi, domin sun ce a baya haka aka yi.
To baka ganin wannan wata babban matsala ce da ya kamata a ce shi wannan kwamitin da shugaban ƙasa kuma sun yi duba na tsanaki domin ganin cewa ƙudirin da suke so su cimma an kai ga shi?
Ko kuma ma tunda gwamnati ta zo da sabon tsari ne a zuba mata ido a ga ya za su aiwatar da tsarin, ina ga shine abin da ya kamata a yi.
To wannan dai ta sa mun tuntuɓi ɗaya daga cikin masu fashin baki a wannan ƙasa, wato Honorable Amanallahi Ahmad Muhammad, wanda ya mana ƙarin haske kan wannan batu.
Tsarin tattalin arziki ita wanda wannan gwamnati ta ɗauko, duk abin da za su yi ba zai fitar da jaki daga duma ba. Na farko na faɗa maka sai an samu tsaro, to babu tsaro a ƙasa, kullum rashin tsaron daɗa taɓarɓarewa yake. Na biyu su na faɗa maka sai an daina ciwo wannan basussuka na babu gaira babu dalili wanda ake ciwo wa su mutanen gwamnati, ko ba gane ba. Yanzu ƙasar nan ana bin ta sama da tiriliyan kusan 33. A wannan zuwan gwamnati ta ciwo bashi na kusan sama da tiriliyan 20 Mozambique. Me ya canja? Ƙasar daɗa nutsewa take cikin masifar talauci na fatara Mozambique. Na ukun su kuma Mozambique wanda ta ikirari na takilin maganar cin hanci da rashawa. Yanzu na faɗa maka cin hanci da rashawa, ko ba gane ba, a wannan gwamnati da wannan lokaci da muke ciki ya zama ruwan dare gama duniya.
Duk waɗannan tsare-tsaren tattalin arziki, ko ba gane ba, ko kuma economic policies da suke kawowa, wallahi na faɗa maka zai taɓa haifar wa ɗa mai ido ba, kuma har su gama, ka gane, sai dai su daɗa jefa ƙasar cikin musiba. Na biyu, Muzammil, kar ka manta an ƙara VAT, an ƙara kuɗin wuta, sun kuma zo kullun naira nan da ka sani daɗa rage mata daraja ake. Yanzu in ka duba jiya zuwa yau, za ka ji wai ana magana ƙarin kuɗin wuta, bayan daga January, February, March, April an maka ƙarin wuta 100%, kuma yanzu a zo a ce a'a, a mai ma kuma za a yi maka ƙarin kuɗin wuta. Yanzu masana'antu suna nan suna ta kaya, ko ba gane ba ma mai saya, saboda ɗan ƙasa bai da abin da ake ce sun fawa baki ɗaya. Hauhawar farashin abubuwa sun cinye mushi ɗan darajar kuɗin da yake hannunsa, Muzammil. Saboda haka wannan abu da suke kiɗan suke rawarsu suke abubuwa kawai na biyan buƙatar su, amma ba biyan buƙatar talaka ba ko kuma haɓaka tattalin arziki.
Amma honorable, sun ce rage raɗaɗi, duk da yanayin da ake cikin aka rage wa talaka raɗaɗi, baka ga za a ɗan rage wani abu?
Ai shi da nake faɗa maka, tsare-tsaren tattalin arzikin da ke gawa na ƙara wa talaka raɗaɗi a cikinsa ne, ba rage mashi raɗaɗi ba ne a cikinsa. Ai shi ne na faɗa maka. Na biyun su na faɗa maka maganar cin hanci da rashawa, na faɗa maka da haɓaka ta, because duk lokacin da kake tsiyata al'ummarka, kake talauta al'ummarka, ko ba gane ba, sai sun nemo wa kansa mafita. Ai in suna so, na farko su haɓaka, ko ba gane ba, ko kuma su farfaɗo da darajar naira. Na biyu su rage haraji. Na uku, ko ba gane ba, a rage kuɗin ruwa a bankuna. Duk waɗannan abubuwa shine zai stimulating din farfaɗo da tattalin arzikin mu. Amma ba ka je bashi banki ba a baka ka kashi kusan 30%. Yanzu in ka duba kusan kashi 40 na matasa ko kuma na population ɗin ƙasar nan ba su da aikin yi, Musulmi.
To kaji Honorable Amanullah Aman Muhammad ya ba da shawarwari cewa in dai talauci za a rage, to fa kada a ƙara kuɗin wuta, kuma VAT ɗin nan, harajin kayan masarufin rayuwa wanda ta text message na waya in ka tura sai an cire ma kuɗi, duk ya kamata a rage wa'annan, da man fetur da naira da take tasha ku tana faɗuwa, mutuncin ta yana ta zubewa a gari, duk ya kamata a rage waɗannan abubuwa.
To idan muka yi la'akari da wannan fashin baki da aka yi, sai mu ce anya ko gwamnatin tarayya ma ta ɗauki matakin da ya dace kuwa?
A to a tana nata ne, su ma na suna nasu masu fashin bakin. To ba mu sani ba, sai dole gwamnatin ta je ƙarshe an ga gudun ruwanta za ta yi mata hukunci.
To amma dai ya kamata a ce suna amfani da irin waɗannan shawarwari da aka ce ya kamata su yi amfani da su. Ka san a baya suna ɗan kafa waɗansu uzurruka da cewa wani dalili ne sa ake ƙara kuɗin wuta ko ƙara kuɗin mai ko kuma makamantan haka.
Shi dai ƙarin kuɗin wuta gaskiya ya shafi kowa, kuma ba wutar da yawa za ga unguwanni ba sa samun wutar, kuma ana zuwa ana cewa su ba da kuɗi. Kaga wannan dole al'ummar Najeriya su yi korafi.
To wannan ma wani babban ƙalubale ne da ko da gwamnati a ce hankalinta bai kai ba, ya kamata a ce hankalinta ya kai kan wannan guri.
To Allah ya kyauta. Ina ga Abdulkadir, sai mu je kai tsaye ga al'amuran da suka shafi siyasa din.
To ka san siyasa a koda yaushe, kamar da 'yan siyasa suke faɗi, tana motsawa ne kuma ana ci gaba da ɗabbaka ta, inda za mu fara ne da kalaman Honorable Musa Ɗan Zaria, wato SSA kenan a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ka san ya ce shugaban karamar hukumar Kumbotsan ya fidda su kunya a Honorable Hassan Garba ƙauye Farawa, domin yana abubuwan kirki musamman ma a wannan wata na Ramadan.
Ya ce wannan zaɓe da aka yi masa zaɓe ne da zai fitar da 'yan ƙaramar hukumar kunya.
To waƙa dai a bakin mai ta tafi daɗi.
Mai girma shugaban karamar hukuma bai kasa gwiwa wajen ci gaba ga wannan wata mai albarka wanda al'umma ake ta addu'o'i fatan alheri, kuma Allah subhanahu wataala yana taimako, kuma addu'an tana tabbata, domin mai girma shugaban karamar hukuma wani basan garban kawai Farawa yana ganin tasirin addu'an, domin hankalinsa bai gushe ba, kullum tausayi akan ya hidimta ma al'umma. Wannan da yasa satin da ya wuce mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso ya kaddamar da dashen haƙori, wanda irin haƙorinsa aka samu matsala ko haɗari ko wani ibtila'i wanda aka samu gi, wannan mai girma shugaban karamar hukuma ya ɗauki nauyin mutum 100 wanda aka dasa musu, wanda aka gabatar a asibitin fan shekara. Wannan abin kai ba mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso ne. Kuma a yau yau ɗin mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso, cikin kudurar Allah, mutanen Tsamiya Mariri, mutanen da suka zo da matsala ta transformer na gyara, mai girma shugaban karamar hukuma haka ya ɗauki kuɗi naira 250,000 ya ba su tallafin su domin a je a yi wannan gyara. Wannan abu ne abin kai ba mai girma shugaban karamar hukuma, banda ayyuka daban-daban, musamman riƙe amana da ya ɗauko harkar ciyar wannan wanda mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano ya ɗora wa shugabannin ƙananan hukumomi. To mu a karamar hukumar Kumbotso, mai girma shugaban karamar hukuma Auren Hassan Kauyen Farawa ya riƙe amana mai girma gwamna, kuma ana tabbatar da ciyar wannan, kuma ciyarwa ingantacce.
Duk da irin waɗannan ayyuka da kake lissafa su, sai mai sauraro ya ce ina al'ummar da aka samar da wannan ayyuka ba su sun shigo suna godiya ba?
Kullum ai shi da mu haka hannu yake da yawa, kamar yadda aka yi shugaban kasa yana da ministoci, yana da abubuwa, haka gwamna yake da kwamishinoni, yake da ainihin mataimaka na musamman. Ni da nake maganar nan, ai taimaka mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso nake a harkar kafofin yaɗa labarai, ma'ana SSA1. Saboda haka wannan dalilai yasa mu muke da haƙƙi in muka ga an yi mu fito mu faɗa. Ai aiki aka yi domin Allah, amma tunda siyasa ake, wata aba ce wacce take ni mu office ɗin mu yayi aiki, wanda nake da mataimaka guda biyu, Hajiya Hajara Khalid dan dafan shekara, mu fito mu nuna wa al'umma cewa aiki mu yana gudana, ko muna ganin mai shugaban karamar hukumar Kumbotso yake, mu sanar da al'umma.
Ina ribar cewa kun yi aiki kuma sai kun shigo kafar yaɗa labarai kun faɗa?
Ribar ita ce mutanen da suka sa Ne suka zaɓi mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Hassan Garba Kauye Farawa, suka bashi amana su yadda cewa aiki yana gudana. Wannan dalili yasa daman ai in kai ayaba maka, ai Allah subhanahu wataala ne ce in ya kyautata maka, in yi maka ka yaba masa, ka gode masa, sai ya ƙara maka. Wannan dalili yasa al'ummar da suke lungu suka zaɓi Honorable Hassan Garba Kauye Farawa, su sani cewa sun zaɓi ingantacce shugaba wanda jarumi, shugaba da ya riƙe masa amana, shugaba da yake gudanar da abin da ya kamata. Wannan shine dalilin da yasa kake muke ba ma ƙasa a gwiwa domin mu zo mu nuna farin cikin mu da godiya ga Allah subhanahu wataala da shi kansa shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso da ainihin mataimakansa, tun da kan mataimakinsa da ainihin kansiloli inda suke haɗuwa su yi aiki yadda ya kamata, da mu mataimaka na musamman aikin mu yana gudana daidai gwargwado bisa amana.
Sai a ce ɓangaren lafiya kenan kuka ba da fifiko, ina sauran ɓangarorin suke kuma?
A'a, in kai haka ai gabaki ɗaya ai gaba gaba ne. Yanzu bayan an yi maganar aikin lafiya, kar ka manta mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso ya yi abubuwa daban-daban, duba da yanayin yadda aka bawa mazaɓu dama suka kawo ayyuka na drainage drainage, wanda bayan drainage drainage ɗin an yi shi za a yi shi da slab, kuma duk ayyuka ne na al'umma. Sannan mai girma shugaban karamar hukumar Kumbotso ya duba ainihin kwamiti mai kwari wanda yake zai kula da kamfanoni waɗanda suke ainihin wannan Challawa. Aka kafa kwamiti na ƙarshe kamar sabo, aka ɗora masa da ma'aikatansa. Abu abu haƙƙin 'yan Kumbotso. A yanzu ɗin nan ka zaka ji ɗimbin matasan da suka ɗauka aiki, wannan abin ka yaba ne. So abubuwan suna da yawa wanda lokaci ba zai ba mu dama mu ɗora ba, amma dai za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci.
To kaji Honorable Musa Dan Zaria kenan, SSA a ƙaramar hukumar Kumbotso.
To ban sani ba, Dan Zaria da ya karɓi nasa na Ramadan ɗin, shi wannan Ramadan ɗin ya yi masa kyau kenan.
Da alama dai ya karɓa, domin kuwa an ce Juma'a da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta.
Gaskiya ne, to Allah ya kyauta. Tuna ga muje ga Aminu Sawaba wanda ya shigo yana kira ga mahukunta a yankin su na Kano ta Arewa cewa a kawo musu ɗauki kan lalacewar hanyoyinsu da suka yi, duk da cewa suna da jagori da wakilci kuma, amma har yanzu shiru kake juya malam ya ci shirwa.
Ka san a cikin kalaman nasa ya bayyana cewa tsawon shekaru 10 suna ta bibiyar mahukunta a yankin su kawo musu ɗaukin waɗannan hanyoyi, amma har kawo yanzu babu wannan hanya.
To Allah ya kyauta, watakila sakamakon wannan kiran in Allah ya sa sun ji koken nasu aka musu ɗauki, domin sai da hanya fa gari yake ci gaba.
Kuma duk ƙaramar hukumar Rogo, ina mai tabbatar maka babu hanyar da take buƙata a yi ta kamar wannan hanya ta Kwanar Jajaye, sakamakon yanayin kaso da take a wato kasuwar nan. Duk ƙaramar hukumar Rogo babu kasuwar da take a ƙauye ba gyara ba kulawa shekara da shekaru, amma mutane suna amfana, suna zuwa suna yin kasuwanci suna komawa. Sai dai koke-koken da suke kawai maganar hanya ce, maganar hanya ce, maganar hanya ce. Kuma an yi, an kai ƙurarruka, an kai ƙorafe-ƙorafen nan gurare da dama. Duk wani wanda ya zo, in ciyaman ne, in ɗan majalisa ne, duk in ya zo kamfen ko ya turo wakilinsa, za a faɗa masa ya taimaka wannan hanya a duba a gyara, ko birji ne a sa a tada ita, a sa kwalbatai, a yi mata abubuwa dai wanda suke za a ji sauƙi sosai ko da ba a sa kwalta ba. Amma abin nan gwarzo har yanzu ya ci tura. A taimaka a duba a dubi halin da ake ciki. Kamata ko haɗin gwiwa ne tsakanin a shugaban ƙaramar hukumar Rogo Mubarak Bashir Fulatan da kuma a ɗan majalisar jihar na tarayya su taimaka su haɗa gwiwa, domin wannan aiki idan ya fi ƙarfin lokal government fa ba zai fi ƙarfin jiha ba, idan ya fi ƙarfin jiha ba zai fi ƙarfin tarayya ba. Hanyar na ƙaramar hukumar Kiru ma suna fama da ita. Kaga garin Ba'awa da Sakarma da sauran garuruwan da suke kafin a je Kiru daga nan wannan babbar hanya tamu, idan aka ce maka daga Kiru ta taho ta zo Ba'awa, ta wuce Kwanar Jajaye, ta wuce a garin Tsamiya, to kaga wannan abu an samu ci gaba wanda mutane da dama wanda suke noma da kiwo a wannan yanki za su samu ci gaba, za su ji daɗin kuma wannan a harkoki na gwamnati. Sannan kuma idan zaɓe ya zo kuma za su yi tsaya su yi zaɓe tsakaninsu da Allah, domin zaɓe duk shekara idan ya zo suna daurewa su fito su yi zaɓe daidai gwargwado. To idan ko aka ce sun ga wannan abubuwa na ci gaba sun samu, za su ji a fi jin ƙwarin gwiwa yin zaɓen. Kuma sannan a wannan karan ma fa suna raɗin cewa fa idan fa ba a zo an yi wani abu zaɓen nan ba kowa ne zai yi sa ba.
To kaji Aminu Sawaba kenan daga ƙaramar hukumar Rogo.
To sai dai ka san yankin Kano ta Arewa fa yana cikin rikici, musamman ma ganin wane ne zai zamanto yana jagorantar wannan yanki tsakanin wasu manyan giwaye guda biyu na jam'iyyar APC waɗanda kuma duk suna cikin gwamnati.
Kana magana wani rikici da ya kunno kai kenan a yankin Kano ta Arewa kenan, wanda mabiya tafiyar Honorable Barau Jibrin Maliya suke shigowa suna mai da martani kan cewa akwai wani mutumi da ke wannan yanki yana tsoma musu baki akan al'amuran da suke yi a wannan yanki.
Ka san wasu suna ganin motsin da shi Sanata Barau Jibrin yake tamkar ƙoƙarin samun tikiti ne na lamba ɗaya a nan jihar Kano. Ko da dai ana ganin wayancan da suke ta rikici da shi suna taka masa birki ta ƙarƙashin ƙasa. Amma ka san yayi wata magana a gidan sarki da aka hira da shi da 'yan jarida, ya ce shi fa bulldozer ne. In ya fito duk wanda ya make ture shi yake, don haka a matsa ba shi hanya.
To wannan da alama da ya iya cewa maganganun nasa sun fara tasiri, ko kuma a'a abin nan da 'yan siyasa suke cewa, wato duk ɗan siyasa da kaga ya motsa yana da wata buƙata ne.
To sai dai Nan tuni masoya shi Sanata Barau Jibrin din suka fara fitowa, musamman ma da a wannan gaba muka sami Honorable Alasan Gwammaja da ya shigo, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamna magajin sanata kuma sanata magajin gwamna.
Wata ƙungiya ce nan da aka fito da ita. Ka san idan aka ce siyasa ta riga ta kunno kai, za ka yi ta ganin wato kungiyoyi da dama, sai dai da zarar an ci siyasar ko kuma an samu nasara sai ka nemi waɗannan kungiyoyi ka rasa.
To ga dai Alasan Gwammaja.
Na zo kira da jan kunne ga wannan kwamishinan makiyin jihar Kano, makiyin Sanata Barau Jibrin, makiyin al'ummar jihar Kano. Ina so in ja maka kunne da gargaɗi, domin Sanata Barau Jibrin ba sa'an ka ba ne. Tsakaninka tazararka da Sanata Barau Jibrin ka sani kamar akwai da babu ne. To don haka Sanata Barau Jibrin bulldozer ne wanda duk ya tunkara da kai da iyayen gidanka wallahi sai ya mutsike ku.
Wai wai wannan kwamishina?
Wani kwamishina ne makiyin jihar Kano, ko muna ja masa kunne, wallahi tallahi wannan shine na farko na ƙarshe. Wallahi duk ran da ka sake ja da mai girma Sanata Barau Jibrin, billahi allazi la ilaha illa huwa, an zo gurin an kawo al'umma aiki saboda kiyayyarka da jihar Kano ka hana ai wannan aikin, kuma ka zo ka bi Abuja, ka bi wancan ofis ɗin, ka bi wannan ofis ɗin, ka kasa, aka ce ka koma wurin Sanata Barau Jibrin, shine wanda zai sa hannu a aikin. Saboda sansa da al'ummar jihar Kano da kishin jihar Kano bai duba abin da kuka yi masa ba, ya zo ya sa hannu ya ce ya yadda ya sa ale a je ai wannan aikin. To ƙarshe muna so mu gaya maka duk abin da kake yi na kiyayyar da kake nuna wa Sanata Barau Jibrin, duk wanda yake son Sanata Barau Jibrin idan a cikin gwamnati yake sai kun bi shi kun diddige shi, ko a wani kwamiti yake. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan lokacin mun fito muna so mu gaya maka duk wanda ya ce mana kule za mu ce masa ces.
Wai ga misali mai sauraro sai ce shi wannan kwamishinan da ka zo kana tada jijiyoyin wuya a kansa ba shi da suna ne?
To ai duk kwamishinan da kace makiyin jihar Kano kowa ya san wa kake nufi, kuma kace kwamishinan da yake kin Sanata Barau Jibrin saboda ya masa nisa, to billahi allazi la ilaha illa huwa, mu wannan karin mun shirya, duk wanda ya ce mana kula za mu ce masa ces.
Amma ya gyara kayanka shikenan sai ya zama maki?
A kiwa mutanen Kano aiki shine gyara kayanka? Dan ya dan an ɗauko aiki za a yi ya ce ba za a yi ba shine gyara kayanka? Ko kai ma kana tare da shi ne?
Kaji Alasan Gwammaja kenan, shugaban ƙungiyar gwamna magajin sanata, sanata magajin gwamna.
To ba mu san da yaushe wannan rigima za ta ƙare ba.
Allah ne kaɗai ya sani.
To sai dai ka san da yake rikicin Kano ta Arewan fa zai iya fantsama ya shiga jam'iyyar APC lungu da saƙo, wanda dukan APC in wannan rikicin ya ballu ba za ta yi musu daɗi ba, tunda dukkanin su wanda suke rikicin nan fa jagorori ne, kuma kowa yana da ƙarfi a siyasa a wannan yanki nasa.
Musamman ma da jam'iyyar take cewa ya kamata ta zauna ta ɗinke dukkanin wata barakata duba da za su tunkari zaɓen shekara ta 2023.
Kuma ana faɗa idan wannan rikicin ba a tare su ba tun suna ƙasa za su yi ƙarfin da fa sai dai gidan ya dare.
Ka san rikici ne idan aka ce ya samo asali daga ƙasa to ba a san ina zai tsaya ba.
Wannan ta sa muka tambayi Awwal Waro mai zane ja'in dan jam'iyyar APC ne, shi fa ya ce baya jin daɗin wannan abun, abin da Barau yake bai kamata a riƙa tare shi ana masa wannan abun ba.
Kuma ya ce idan gaskiya ta zo ya kamata a faɗi ta komi ɗacin ta, ko da za ta yi waɗansu daɗi ko da ba za ta yi waɗansu daɗi ba.
To bara mu ji Awwal Waro.
Magana ta Allah, wannan cin amana talakawa ne, wannan rashin adalci ne ga jam'iyyar, ga al'ummar da ake wakilta. Babu dalilin da za a ce mutumin da aka tura wakilcin al'umma ya je ya samo aiki, ya je ya kare mutuncin al'umma yankinsa, ya yi ba dare ba rana. Ni ba ruwana da Barau, ba abin da ya shafe da shi, jam'iyya ce ta damu da shi, kuma alhamdulillah mun ga abubuwan da yake yan jam'iyya. Da haka ba daidai ba ne abin da za a ce kwamishinan ƙananan hukumomi an ce ta shi ne ma aka hana aikin da za a gudanar da shi a wannan yankin. Idan an yi haka to ba amfani da ƙwarewa ta siyasa ba. Idan an yi haka wannan bai zama abin da idace a cikin jam'iyyar APC ba. Adawa ta siyasa daban, adawa ta buƙata daban, kasuwar buƙata daban. A bari mutumin da ije isamo i ƙoƙari isamar da aiki, izo iya aikin da ya kamata. Idan lokaci i ƙarfi da kwanjin mutum shine zai ƙwace shi. Abubuwan da kana alkhairi su za su haska ka. Amma a je a ce yau ɗin nan Barau ɗin nan ina labarin irin aikin da yi na asibitoci, na hanyoyi, na informant, yaransu da yawa wasu an gina sun zama mutane. Mu ba mu ce Murtala baya yi ba.
Wayannan abubuwan da kake lissafawa su ake ganin za su danna duk wani mai kwaɗayin takarar lamba ɗaya. Barau ya ɗau hanya ɗin ƙarshe su ake neman daƙile shi.
Wallahi Barau Jibrin idan ciki ike mai da mutum ya ƙara haifosa, ina tabbatar ma Allah bai zai gona ba, ba zai ba.
In kuma Allah ya zai fa?
Idan Allah zai yi, ko ana muzuru ana shaho, Barau sai yayi.
Duk sai ya danna masu kwalama kenan.
An gaya ma ai komai a hannun Allah yake. Mu ba muna maganar ko muna Barau ko muna Murtala ba, amma dai mu muna fagana cewar rashin dacewa ne, rashin kwarewa ne, rashin adalci ne a je a samu aiki a ce za a yi a hana domin gudanar da bukatun wa'annan al'umma. Mu a mahanga ta siyasa, a kuma buƙatar da mu muka fito talakawa cewar za mu musu, mu ma da muka tallan ba a yi mana adalci ba.
Wannan ya nuna dama NPDP sun faɗa APC buhun kusa ce.
Su suka ga wannan.
Gashi kana tabbatarwa da bakinka?
Mu adalci muke wa, kuma APC a fito a yi gaskiya, har yanzu a cikin wannan tsarin muke.
Akwai inda ba adalci kenan APC.
Mu dai mun ga ma APC an fito da ita ne a yi gaskiya, ta Babu Buhari mai gaskiya. In Buhari bai da gaskiya, mu da muka hau wannan motar ta gaskiya har yanzu anan aka dire mu, kuma muna kanta, kuma ba za mu sauka daga wannan layin ba. Kuma duk wanda ya sauka daga kan wannan layi.
Wallahi sai ya ji mu.
To kaji Awwalu Waru mai zane Ja'in kenan, mabiyin tafiyar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Gwale.
To Allah ya kyauta, ina ga mu koma batun tarihin asalin demokaradiyya ma da yadda abin ya taho. Ka san Ahmad Rabi'u Ja'in ya tattauna da Dr. Kabiru Sufi, wanda yake masani ne a fannin harkar mulki da siyasar ƙasa, ya kuma ɗora mana akan yadda tarihin ya kwaso asali da yadda ya kamata mu san asalinmu da yadda matasa ma za su tunkari siyasa a wannan lokaci.
Wannan power ita ce warrant, sai a baka da sai daga yanzu ka zama chief. To shine ake ce musu warrant chief. Za a ba su wannan takardar warrant din su riƙe da ita da stampi da komai, cewa daga yanzu an ba su. To su ne aka ba dama kuma su koma su karɓi haraji, dukkanin damammakin da sarakuna suke da shi aka ba su. To amma sun fuskanci turjiya, so da na ɗaya dama su ba su saba da wannan tsarin ba, kuma aka zo a ƙara musu da su karɓa haraji ɗinan da sauransu. To an fuskanci turjiya musamman a guraren da aka yi indirect rule din, wanda da ba su da sarauta, kamar yankin Ibo din. An yi ta fuskantar zanga-zanga. Misali, akwai wata zanga-zanga da ta yi tsamari ta 1929 wadda mata ne a kasuwa Aba suka yi, wadda ake cewa 1929 Aba Women Riot, wadda tana ɗaya daga cikin abin da ya girgiza shi kansa mulkin mallaka din na Turawa a Najeriya, wadda turjiya ce da su 'yan kabilar Ibo din suka yi a dalilin karɓar wannan haraji da kuma dalilin kin wa'annan warrant chiefs din da aka yi. To saboda haka su can an musu wannan, waɗannan guraren kuma an yi. To kaga inda aka samu sarakuna ta yi nasara, inda kuma yake babu sarakuna din an fuskanci turjiya a waɗannan yankunan. To a wannan shine kusan yadda aka shimfiɗa mulki din, kuma aka yi amfani da shi kamar yadda na gaya maka daga shekara ta 1861, lokacin da aka ce an yi annexion din Lagos ta dawo a ƙarƙashin mulkin Turawan Ingila, har zuwa lokacin da kuma yankunan mu na nan hankali suka taho tun daga 1900 wajen da ɗaya ana wajen Kagara, haka aka taho aka zo su Zazzau, su Kano, su Bebeji, su Kano, su ina ne, haka aka tafi aka je Hadeja, har aka ce ko ina gaba ɗaya ya fada. Tun daga wannan lokacin kuma aka shimfiɗa mulki har ya zuwa 1 ga watan Oktoba na 1960, sanda aka ce an ba mu 'yancin kai.
To kaji Dr. Kabiru Sufi kenan, masani a fannin siyasa daga kwalejin share fage ta shiga jami'a da ke Kas.
To Allah ya kyauta, kuma Allah ya kawo mana ɗauki, kuma ana ƙara tunasar da mutane cewa a rage shiga rana idan 12 rana fata take ko ƙarfe 1. Sannan idan an sha ruwa mutum ya rage shan ruwan sanyi a take, daga baya ka sha shi idan ya dalma dalma.
Gaskiya dai wannan shawara ce mai kyau ƙwarai da gaske, dan ka san ni har na fara tunanin ma in fara zantawa da likitoci, shin yaya ma ya kamata a ce an fara mu'amala da wannan rana.
Da fatan dai zaka miƙa wannan tambaya ga shi Sauran Ɗinki, Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, in ya so yayi mana ababu su da.
To shikenan, zan miƙa ta.
To Allah ya kyauta, ina ga na baka da masu sauraro, sai in ci ai sahur lafiya.
To masu sauraro, yadda ta wakana kenan a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci, a madadin jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na Dala FM Muzammil Ibrahim Yakasai, sai kuma abokin aiki Ahmad Rabi'u Ja'in, Abdulkadir Yusuf Gwarzo nake cewa da fatan zami sahur lafiya.